Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku tura message da WhatsApp ɗinku a biya ku. Duk message guda ɗaya da kuka tura za a biya ku ₦20. To ku yi lissafi, a duk kullum kuna tura message kamar guda 30, nawa kuke ganin za ku samu? Kun ga 20 20 so 20, kun ga kuna da ₦400. To duk kullum kuna samun 400 huɗu, a wata nawa kenan za ku samu? To kun gani, a wata kenan za ku samu ₦12,000. To a wannan bidiyon insha Allah, in dai har kuka tsaya kuka kalla bidiyon step by step, zan nuna muku yadda za ku samu wannan kuɗin. Kuma insha Allah a gaban idon ku za mu yi withdraw ɗin wannan kuɗin da kuke gani, 2,188 da kobo 20 ɗin nan. To insha Allah a gaban idon ku za mu yi withdraw ɗin wannan kuɗin. Tun daga farko zan nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗin kuɗin ku, kuma zan nuna muku yadda za ku haɗa shi da WhatsApp ɗinku ku tura message. Duk message guda ɗaya, kamar yadda na faɗa muku, za a biya ku. In kaman ya danganta da ra'ayinku, in kuna so za ku iya tura sama da message guda. Na muku dai misali ne daman, kamar yadda na ce za ku iya tura message kullum guda 20. Idan kuna so za ku iya tura 30, 50, ya danganta da WhatsApp ɗin da kuke da shi kuma da number da kuke da shi. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyo. Idan ba ku ga yadda ake samun free number ba, a baya na yi bidiyo akan yadda mutum zai samu free number, za ku iya duba cikin channel ɗin nan. Kuma wannan yana da matuƙar muhimmanci, ku siya SIM ma, ko da wannan free number in ya ƙi, ku siya SIM ku ajiye, ya kasance kuna da SIM safiya. Kamar za ku iya zuwa ku je ku yi SIM. In kuka siyo SIM, sai ku dinga buɗe WhatsApp da shi. Na muku bidiyo a baya akan yadda za ku yi multiple WhatsApp da hanyar da za ku bi ba wanda zai gane wannan multiple WhatsApp. Saboda hanyar da na nuna muku na farko, idan mutum ya yi, yana nuna mishi "you need official", amma hanyar da na nuna muku a episode 3, ba ruwanku da "you need official", automatic zai yi. To zan nuna muku a next video kuma strategy da nake bi yanda ko da ya nuna min "you need official WhatsApp" nake kauce wannan matsalar. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi register, kuma da yadda za ku cire kuɗin ku, kuma da yadda za ku tura message. Bidiyon zai iya yin tsawo, amma yana da matuƙar muhimmanci ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe. Zan ajiye muku link in register in a description board. Ga wanda ban san description board ba, su ma a ƙarshen bidiyon nan zan nuna musu description board ɗin. To kuna taɓa link ɗin, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama loading. Za ku ɗan ba shi lokaci, wata rana za ku ga ya ɗan daɗe kafin ya gama buɗe muku cikin website ɗin. Za ku ɗan jira shi kamar minti 1 zuwa minti 2. Idan kuka ɗan ba shi wannan lokacin, za ku ga ya yi automatic. Saboda kawai wasu su zo su ga ya nuna musu haka bai buɗe da wuri ba, su ga ko ba zai yi aiki ba ne. To kun gani, cikin sakwanni ma ya riga ya buɗe. To bayan ya gama yin loading, za ku ɗan jira shi ya gama loading. To bayan ya gama yin loading, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To ga shi nan gun da aka ce muku baku da account ɗin nan, to sai ku taɓa kan wajen register now ɗin nan kamar yadda kuke gani. To a daidai wajen sai ku saka account number. In suka ce "Please enter six digital account number", ma'ana ku saka number wayan ku a daidai na wajen. Ba dole ba ne sai account number ku, za ku iya saka number wayan ku kamar yadda kuke gani. Ni zan saka, gashi nan na rubuta. To sai ku rubuta number guda shida a daidai nan wajen. Nan kuma suka ce "Please enter". To a daidai nan wajen me za ku a daidai nan wajen za ku rubuta sunan ku ne. Bayan kun rubuta sunan ku, sai kuma ku ƙara da number. Kamar yanzu al misali, bari na rubuta sunan channel ɗin nan. In kamar sunan channel ɗin nan ne sunan ku, al misali, ƙaddara kamar yanzu wannan sunan mutum na rubuta a cikin nan wajen maimakon sunan channel ɗin nan. To bayan kun rubuta haka, to sai ku ƙara da number. In ma ku sa 1 2 ko kuma ku sa 20, ya danganta dai da number da kuke so ku ƙara da wannan ɗin ku. Za ku iya kuma saka ƙarshen number ku ko kuma farkon number ku ko kuma tsakiyar number ku. In kamar ya kasance kuma kai, kamar al misali, bari na muku misali da Muhammad kamar yadda kuke gani. In kamar ya kasance Muhammad ne, me za ku yi? Kun ga kamar yadda kuke gani, kar ku ba da space. Na rubuta Muhammad, sai ku ƙara da number. Kamar yanzu zan rubuta 9988. Idan kuka rubuta haka ma ya wadatar. Idan kuma ba kwa so, in kamar ya kasance in kamar ke mace ce, to za ki rubuta kamar haka ne kamar yadda kuke gani. Kun ga na rubuta Aisha, to sai na ƙara da number. Ya danganta dai da ra'ayinku, amma ni yanzu zan rubuta sunan channel ɗina ne kamar yadda kuke gani. Bayan na rubuta haka, a daidai nan kuma, daidai nan wajen da suka ce mun confirm password ɗin, abin da na saka a daidai nan wajen shi zan kuma maimaita a daidai nan wajen. Sai na kwafa wannan password ɗin kamar yadda kuke gani, ko kuma na rubuta shi automatic. To bayan kun rubuta confirming password kamar yadda kuke gani, abin da kuka saka a daidai nan wajen shi za ku kuma maimaita. To sai ku taɓa kan wajen register ɗin nan. Ku tabbata kun tsaya ku kalla bidiyon, saboda bidiyon zai iya yin tsawo. Kun ga suka ce "Registration successful". To a daidai nan wajen sai mu maimaita wannan number da muka saka a daidai nan wajen ɗin nan. To sai ku yi login ɗin shi a daidai nan wajen. A daidai nan wajen sai ku saka number da kuka yi register. A daidai nan wajen kuma sai ku saka wannan password ɗin da kuka yi register da shi a daidai nan wajen.
Yanzu sai mu saka password ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bayan mun gama, to sai mu taɓa kan wajen next nan, wajen da aka rubuta mana log in now ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama loading. To yana gama yin loading, za ku ga ya rubuta muku "Registration successful". To sai ku taɓa kan wajen wannan cancel ɗin nan da kuke gani. To bayan kun taɓa, hanya biyu ne da ake samun kuɗi da shi. Akwai automatic point task, kuma akwai automatic. To daman bayan ya buɗe muku fuska na farko kamar haka, to task ɗin guda biyu ne. Akwai shi wannan automatic point ɗin nan. Shi wannan idan kuka haɗa shi da WhatsApp ɗinku, duk awa ɗaya za su dinga baku point ɗinsu guda 30. Shi kuma wannan idan kaman kuka yi shi, za ku dinga tura duk message guda ɗaya, idan kuka tura za a baku point ɗinsu guda 30 shi ma. To wannan dai daman shine mai matuƙar muhimmanci wanda aka fi samun point da shi sosai. To ya ake wannan? To sai ku taɓa kan wajen start ɗin nan, start task ɗin nan. To za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like wannan bidiyon, kun yi sharing domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Idan kuma kun wannan bai ba, abu dai na farko da za ku yi, dole sai kun yi downloading ɗin wannan app ɗin nasu. Sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku download app ɗin nan kamar yadda kuke gani. To bayan kun ɗan taɓa shi, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. APK ne dama, ba normal app ba ne. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To kamar yadda kuke gani, suka ce "Start downloading". To sai mu taɓa kan wajen downloading ɗin nan. Gashi nan yana loading. Za mu ɗan jira shi ya gama loading ya sauka zuwa kan wayarmu. Bayan ya gama sauka zuwa kan wayarmu, to sai mu shiga wajen file ɗin da muke yin downloading ɗin APK. Kamar yadda kuke gani, a daidai na wajen ya fara yin downloading, yana sauka zuwa kan wayarmu kenan. To kamar yadda kuke gani, gashi yana tafiya. Kun gani har ya kusan zuwa, za mu ɗan jira shi da ya gama loading kamar yadda kuke gani. To bayan ya gama, sai mu shiga cikin file manager ɗinmu, sai mu zo wajen da aka rubuta mana downloads ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, to kun ga wannan task go ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi domin mu yi installing ɗin shi zuwa kan wayarmu. Za mu ɗan jira shi ya gama loading, to sai mu taɓa kan ku automatic zai iya nuna muku, saboda ni ina yin work ne, saboda haka ne kuka ga ya nuna min haka. Sai na ɗan jira shi ya gama yin loading. Ko automatic zai iya rubuta muku ku yi installing ɗin shi, to sai ku yi installing ɗin shi. Gashi nan dai yanzu ni ma ina installing, za mu ɗan jira shi ya gama loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi share domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. To bayan ya gama, da sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku open ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama loading. To a daidai nan wajen, to sai ku yi login ɗin shi, ku saka bayanan da kuka saka a wajen yin register ɗin nan automatic. Bayan kun gama, sai ku taɓa kan wajen login now ɗin nan. Yanzu gashi nan ya rubuta mana "Login successful". To sai mu taɓa kan wajen cancel ɗin nan. To bayan mun gama, to sai mu taɓa kan wajen automatic ɗin nan. To sai mu taɓa kan wannan na biyun, ba wannan number one ɗin ba, number two ɗin nan, task number two ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. To bayan mun taɓa kan shi, a daidai nan wajen sai mu saka number da muke son mu tura wannan message ɗin da shi. Kamar yanzu al misali, za mu saka number mu. To a daidai nan wajen sai ku saka number ku banda zero farko kamar yadda kuke gani. Al misali, kamar na saka number na a daidai nan wajen. Nan kuma wajen alamar zero zero nan, ɗan alaman wanda ya kalla kibiyan nan, to sai ku taɓa kan shi, ku nemo country ɗin ku kenan. Ku nemo code ɗin ƙasar ku kenan. Za mu taɓa kan wajen nan da kuke gani, wajen mai plus nan. Bayan mun taɓa kan shi, sai mu rubuta code ɗin ƙasar mu ko kuma mu rubuta sunan ƙasar mu. Kamar yadda kuke gani, na rubuta code ɗin ƙasar mu. To sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, sai mu taɓa kan get verification code ɗin nan. To bayan mun taɓa kan get verification code, za ku ga sun bamu wa'annan code ɗin, sai mu taɓa kan wajen copy ɗin nan. To bayan mun taɓa kan wajen copy ɗin nan, to sai mu zo wa'annan layukan guda uku bayan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu kenan. Sai mu taɓa kan wajen link device ɗin nan. Sai mu kuma taɓa kan link a device kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa link with phone number can ƙasa daidai nan kenan kamar yadda kuke gani. Bari mu kuma taɓa kan link with phone number ɗin daidai nan wajen za ku taɓa, sai ku yi pasting ɗin wannan code ɗin da kuka kwafo kamar haka. Gashi nan yana loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To sai mu taɓa kan wajen link device ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa kan shi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To da zaran kun yi, za ku ga automatic ya nuna muku haka. To idan kuma da WhatsApp Business kuke amfani da shi, sai ku yi back. Idan kuka yi back, shikenan zai nuna muku shi ma haka. To bayan kun yi haka, sai ku yi minimizing, ku koma cikin website ɗin. Bayan kun koma cikin website, abin da aka rubuta muku refresh ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen refresh ɗin nan. Sai ku taɓa kan wajen send message ɗin nan. Sai ku taɓa kan wajen confirm ɗin nan kamar yadda kuke gani.
Za mu ɗan jira shi game da to kun ga yanzu message send successful ɗin nan. To haka za ku ta yi kamar yadda kuke gani. Za mu kuma yi refresh ɗin shi. Za mu kuma taɓa kan wajen send ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun tura message guda biyu. Za mu kuma yi refresh. To kun gani, za mu kuma tura wani message ɗin. Kun ga mun tura message guda uku kenan a lokaci ɗaya. Kun ga mun samu wajen ₦60 automatic kamar yadda kuke gani. Za mu kuma yi refresh ɗin shi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin refresh ɗin shi. To haka za ku ta yi. Gunda aka rubuta muku send message ɗin nan za ku dinga taɓawa. Duk message guda ɗaya da kuka tura za a ba ku ₦20. Duk message guda ɗaya da kuka tura, za ku ga a rana kun samu kun tura message sama da guda 20 in dai har kuna da number da yawa. To bayan kun gama tura wannan message ɗin, ta yaya za ku yi ku cire kuɗin ku? Sai ku zo kan daidai, sai ku koma back. Bayan kun koma back, sai ku yi refresh ɗin shafin. To kun ga point ɗinmu ya ƙara, da guda 10,000 ne, yanzu kuma kun ga ya koma guda 12,000. To yanzu me za mu yi? Sai mu taɓa kan wajen account ɗin nan. Bayan mu taɓa kan wajen account ɗin nan, sai mu taɓa kan wajen withdrawal ɗin nan, account withdraw ɗin nan. To bayan mun taɓa, sai mu taɓa kan wajen add ɗin nan, gun da aka rubuta muku address ɗin nan. To sai ku taɓa kan wajen add ɗin nan. Sai ku taɓa kan wajen OK. Kafin nan sai kun yi back, sai kun nema Nigeria ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai ku taɓa kan wajen Nigeria ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen add bank ɗin nan. To a daidai wajen sai suka ce select wannan ɗin, to sai ku yi select ɗin bank ɗinku. Ni zan yi amfani da OPay ne. Zan taɓa kan wajen OPay ɗin nan, sai suka ce receive account ɗin nan, sai na saka account number ɗina kamar yadda kuke gani. To bayan kun rubuta wannan ɗinku, number account number ɗinku kamar yadda kuke gani, sai suka ce pay name ɗin nan. A daidai wajen kuma sai ku saka sunan ku. In kamar suna uku kuke amfani da shi, sai ku rubuta suna uku. In suna biyu ne, sai ku rubuta suna biyu. In suna biyu ne, sai ku rubuta suna biyu. In ma suna uku ne, shi ma sai ku rubuta kamar yadda kuke gani. Nan sai ka taɓa kan login password ɗin nan guda aka rubuta muku "Please enter login password". To a daidai wajen password ɗin da na nuna muku wajen register, to shi za ku rubuta da kuka saka wajen yin register, sai ku rubuta shi. Nan kuma da aka ce muku phone number ɗin, to sai ku saka phone number ɗinku kamar yadda kuke gani. Za mu rubuta phone number mu. Bayan mun gama, sai mu taɓa kan gunda aka rubuta mana confirm. Ku tabbatar bayanan ku kun saka shi daidai. Sai ku taɓa kan wajen confirm ɗin. Bayan ku taɓa kan wajen confirm, nan wajen sai ku saka minimum abin da za ku cire gabaki ɗaya. Kun ga suka ce minimum withdraw amount is 1000 point. To kun ga abin da ƙaranci abin da za ku iya cira shine point guda 1000, kuma a rana sau uku ake yin withdraw kamar yadda kuke gani. To me za ku yi? Sai mu rubuta wannan iya adadin point ɗin namu kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, mun rubuta adadin point ɗin da za mu cire, gashi nan 2,300 kenan. To sai mu taɓa kan wajen confirm withdrawal ɗin nan. Gashi nan point guda 11,831. To sai mu taɓa kan wajen confirm ɗin nan. To gashi nan suka ce withdraw successful. Za mu ɗan jira shi, mu ɗan bashi time, mu ga cikin minti nawa ne zai sauka wannan kuɗin. To kamar yadda kuke gani, idan muka taɓa wajen withdraw orders ɗin nan, za mu ga yana yin pending. To za mu ɗan jira shi ya gama yin load, ya gama yin pending ɗin har zuwa su tura mana. To yanzu gashi nan sun ce sun tura mana kuɗin zuwa bankin mu. Za mu shiga cikin OPay ɗinmu mu gani ko kuɗin nan ya sauka. To alhamdulillah, kun ga wannan kuɗin ya riga ya sauka automatic. Kun gani, ₦2,366 da kobo ₦20. To a taƙaice dai duka duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Amma idan wannan ne zai tanko channel na farko, ina son ku danna mu alamar like, ku yi share domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Ko idan kuma ban san description board ba. To kamar yadda kuke gani, to sai ku taɓa kan wajen wannan sunan da kuke gani ko kuma kan more ne, duk wanda kuka taɓa duk ɗaya ne. Za mu taɓa kan sunan bidiyon nan. To bayan mun taɓa kan sunan bidiyon nan, sai mu kuma taɓa kan wajen more nan da kuke gani. To za ku ga a daidai nan wajen na ajiye muku link in register. Za ku ga na rubuta muku wannan kamar shine link in register. Sai ku taɓa kan shi, automatic zai buɗe muku wannan website ɗin. Sai mun haɗu da ku a next video.